Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. In uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin wani update inda za ku ji yadda abubuwa suka riga suka rincaɓe ma shugaban ƙasar Amerika da ɗan uwan shi wanda yake goyawa baya, wato Netanyahu, shugaban ƙasar Isra'ila. Alhamdulillah, wannan al'amari ya mana daɗi inda 'yan jaridu suka zaƙulo irin abin da ke faruwa a bakin kogin a Strait of Hormuz, wanda ya kasance babbar gaɓa ce da ake hada-hada na mai na ƙasashe. Baya da faruwar abubuwan da suka faru a wannan yaƙin da aka sha fama, sai ya zamana cewar wannan tekun ya matuƙar tsolewa shugaban ƙasar Amurka ido, a inda ya zo ya yi wasu ƙarairaki na cewar akwai wani yanki da ya karɓa, shi yake da iko da wannan yankin, hatta kuɗin da ake biya in za a wuce shi ake biya, sannan kuma yana sai da mai da sauransu. To alhamdulillah, sakamakon wani bincike da 'yan jaridun ƙasar Iran ta gudanar, an gano cewar wannan maganar tashi fa duk labarin ƙarya ne, inda gwamnatin Iran ta ba ma su waɗannan 'yan jaridan kariya ta jami'an tsaro domin su je su gudanar da aikinsu cikin kwanciyar hankali. Kamar yadda za ku kalla a bidiyon, gashi nan suna ta fafutuka akan ganin sun tabbatar da cewar shin wannan abubuwan haka ne ko ba haka ba. To alhamdulillah, alhamdulillah, wannan abin farin ciki ne gare mu, ga kowa da kowa, inda muka tabbatar da cewar wannan maganar da ya yi ƙarya ce, kuma har yanzu a ƙasar Iran ita take da iko da abinta. Alhamdulillah, cikin update na gaba kuma, kamar yadda za ku ji cewar za ku ji yadda King Charles na ƙasar Ingila ya kai ma shugaban ƙasar Amerika wata ziyara, inda suka yi tattaunawar sirri akan batun yadda za a yi su yaƙi ƙasar Rasha. So wani sabon akalan yaƙi kuma da yake so ya juya tsakanin Amerika da kuma ƙasar Rasha, inda shi wannan King Charles ɗin yake shawartar shugaban ƙasan Amerika da a farma ƙasar Rasha. A'a, wannan duniya dai ba ta zauna lafiya ba. Ana wannan ga wannan, duk da shi ma shugaban ƙasar Rasha a shirye yake, kowa ya riga ya san irin ƙarfin da Putin yake da shi. To ya ishe su riga da wando. Ina ga dai ƙarshen shugaban ƙasan Amerika nan ne ya zo. Idan ma hakan ne, za mu yi fatan haka, sai mu iya cewa Allah ya sa haka ne, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya lalata mana dukkan shirye-shiryensu, ya ɗaura musulunci akan kafirci. A yi sauraro lafiya.
To ina mahaukacin kare mai cewa bakin ruwan Hormuz yana hannunsa? To ya tsaya duba ya gani da kyau. Wannan 'yan jarida ne, ina tunanin sun kai kusan jirage huɗu zuwa guda biyar, wanda akalla ba ƙasar ba ana tunanin sun kai su wajen 40 ko 100. Nan take suka zo jamhuriyar musulunci suka nemi dama akan cewa suna so su je su yawon buɗe ido a bakin ruwan Hormuz. Nan take jamhuriyar musulunci ta ba su matakan tsaro da kuma jirage, kuma ta kula da su. A kai su inda ake ta fafatawa, inda mahaukacin kare yake cewa ya karɓa, shi yake da ikonsa, Iran bata isa ta yi kaza kaza ba. To yanzu ga su nan, 'yan jarida ne da kansu suke tabbatarwa da cewa bakin ruwan Hormuz ba yana hannun jamhuriyar musulunci ƙasar Iran. Gashi nan lafiya kalau, harkoki ake, harkoki suna tafiya. Kawai idan kana son wucewa, cake kuɗinka ka wuce. Idan kana son kaya ya wuce maka, cake kuɗinka, kuɗin ma kuma ba da dala ba, da kuɗin cana, sannan ka kama hanya ka wuce. Kai za a maka rakiya ma a kai ka duk inda kake so ka je. Yau gashi saboda zunzurutun samun waje, zunzurutun cewa ana so a tabbatar wa duniya cewa bakin ruwan Hormuz yana ƙarƙashin hannun Iran. Gashi nan har 'yan yawon buɗe ido ne ake ba su damar su zo su yi buɗe ido a bakin ruwan Hormuz. Gashi nan kuna kallo, 'yan jarida ne. 'Yan jarida ne gurin da ake ta ihu cewa wannan ya ce ya karɓa, wannan ya ce ya hana, wannan ya ce ya karɓa, wannan ya ce ya hana, wannan ya ce gashi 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 nan. To yau gashi saboda zunzurutun gurin ya samu tsaro, zunzurutun ma hankali a sake yake, ba a tunanin cewa za a kawo hari ko ta jirgi ko ta sama ko ta wani ba. 'Yan jarida ne aka suka umarci cewa za su je su yawon buɗe ido a gurin, aka ba su dama, kuma gashi nan suna nan suna yawon ido akan ruwan Hormuz. Wannan shi yake nuna cewa bakin ruwan Hormuz yana hannun jamhuriyar musulunci ƙasar Iran, ita take damawa, ita take juya yadda take so. Kawai mahaukacin kare da sauran ƙasashen duniya suna nan suna ta haushin kare ne da banza. Saboda haka to Allah sa mu
Rigiji gabji, wato ziyarar da King Charles na ƙasar Ingila ya kai a Amerika ta bar baya da ƙura. Donald Trump ya ce dole ne su fara neman menene mafita a daidai wannan lokaci. Wato al'umma, abubuwa sun fara dagule ma ƙasar Amerika. Ga waɗanda ba su san abin da yake faruwa ba, King Charles na ƙasar Ingila ya kai ziyara ƙasar Amerika zuwa ga Donald Trump, inda suka gana suka tattauna. King Charles na ƙasar Ingila ya roƙi ƙasar Amerika da ta zo a haɗa kai kamar yadda an ka haɗa kai a yaƙin duniya na biyu wurin yaƙar ƙasar Rasha. Ya kamata ƙasar abunan Donald Trump ya zo a haɗa kai, ya ba da gudunmuwa, duk gudunmuwar ta kamata domin kare ƙasar Ukraine da kuma ƙasar Burtaniya da ma sauran ƙasashen Europe, saboda su a tunaninsu ƙasar abunan ƙasar Rasha tana ƙoƙarin yin destroying ɗinsu. So ya ce ma Donald Trump ya kamata ya zo ya ba da haɗin kai a je a yaƙi ƙasar Rasha kafin ita ƙasar Rasha ta zo ta gama da su ba. So a halin yanzu dai Donald Trump ya ansa, inga ma har sai da aka yi raha, inga shi Donald Trump yake cewa ba dan ƙasar America ba da yanzu ƙasar Ingila yaren German take yi. Shi ma King Charles na ƙasar Burtaniya ya ce ba dan ƙasar Ingila ba da yanzu ƙasar America yaren France take yi. So an dai raha, an yi wasa da dariya, kuma Donald Trump ya ansa buƙatar King Charles, dan kun san cewa Donald Trump ya bar ƙasashen Europe da fada da taimaka ma Ukraine wurin fada da Rasha. So yanzu ya dawo ciki, ya ce ya amsa buƙatar King Charles na ƙasar Ingila. So ba a gama da Iran ba, ga ya kuma an ce America ta koma ta yaƙi ƙasar Rasha, kuma ta amince za ta koma. So shine 'yan jarida suka zo suna ganawa da Donald Trump, yake cewa so yanzu fa sun tattauna da shu abunan King Charles, kuma sun yi maganganu masu kyau, masu menene a so da sauransu. Don haka sun ansa kira, kuma yanzu za su zo su fara lissafin menene mafita, wace hanya za su bi, ta yaya za su kullowa. Dan jarida yana fara masa magana, to yaya batun Iran and so on? Kawai osu ya fara soki burutsu, ina gaya muku. So a halin yanzu magana Allah, lissafi ya kwaɓe ma ƙasar America. Kuma ga wanda bai sani ba, wallahi yanzu magana ake ta yaƙin duniya na uku, sabida idan ka kwatanta yaƙin Ukraine da Rasha da yaƙin America da Iran da irin abun da Adolf Hitler ya dinga yi a lokacin da za a fara yaƙin duniya na biyu, kafin a fara, za ka gane cewa tuni an fara yaƙin duniya na uku, amma abun bai yi zafi yadda za a ce kowace ƙasa ta shigo ba. Dama ai yaƙin kaɗan kaɗan yake farawa, kuma yanzu ɗin in ka lura za ka ga cewa ma kamar kowace ƙasa ta shigo. Domin yanzu wannan maganar da King Charles na ƙasar Ingila ya yi za ta sa kowace ƙasa ta shigo, domin ya ce America ta shigo, Ingila za ta shiga, da su ma ƙasashen Europe su haɗa kai domin a je a yaƙi Rasha. So
To fa, Jamhuriyar Musulunci ta nemi da a bata wani babban mukami a Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai wakilan ƙasashe da dama sun fito sun ce ba su yadda a bawa da wannan mukamin ba, sai in Jamhuriyar Musulunci ta yadda ta amince za ta daina haɓaka uranium ɗinta zuwa makamin nukiliya, sannan za ta ɗauki wanda ta tace ta miƙa shi ga ƙasar Amurka. Inda wakilan suka ci da cewa Jamhuriyar Musuluncin da a yanzu take jiji da kanta ba ta jin magana kowa, ina in an barta ta mallaki makamin nukiliya? Nan take wakilin Jamhuriyar Musulunci ya tashi yake mai da martani, inda yake cewa to ai idan akwai ƙasar da ya kamata a hana kuma a ƙwace nukiliya ta, ita ce ƙasar Amurka, domin ƙasar Amurka ta taɓa yin amfani da nukiliya akan wasu ƙasashe, ta harba musu, kuma ta yi barazanar mu ta harba mana. Nan Amurka na cikin ƙasashen da ta dage cewa a hana dukkan wata ƙasa samar da makaman nukiliya, amma sun taimaka wa ƙasar Isra'ila sun samar da ita, kuma suna ci gaba da taimaka wa ƙasar Isra'ila suna haɓaka ta. Da haka suka ce su nukiliya su sun kirkire ta ne domin su samar da wutar lantarki da kuma haɓaka ɓangaren fasaha da kuma noma. Nan take wasu da yawa daga ciki suka ba da goyon baya, kuma suka tashi suna tafi cewa tabbas wannan maganar da wakilin Jamhuriyar Musulunci yayi shine daidai, wanda ke nuna cewa za a ba da wannan babban mukamin ga wakilin Jamhuriyar Musulunci nan gaba kaɗan. Madalar Jamhuriyar Musulunci. Yayin da azzaluman manya-manyan ƙasashen duniya suke ƙoƙarin sai sun yi mulkin mallaka wa kowace ƙasa mai arzikin man fetur, Jamhuriyar Musulunci ta zama musu ƙaya kifi wadda ta makale a makogoronsu. Da sun samu nasara a kanta, Allah ne ya san irin ƙasashen da su shiga cikin matsala. Sai dai alhamdulillahi, sakamakon turjiya da tsayawa da Jamhuriyar Musulunci ta kan adalci, alhamdulillahi wannan yaki da ake, Jamhuriyar Musulunci tana cigaba da samun nasara ta kowane ɓangare. Iya wannan ya ƙara buɗe idan dukkan wani mutum na duniya mai son adalci, musulmi ne ko kirista ko ma bai hude, cewa Jamhuriyar Musulunci ce akan gaskiya, Amurka da Isra'ila su ne akan ƙarya. Ya Allah ya ƙara ɗauka Jamhuriyar Musulunci.
Shugaba Donald Trump ya ce yana hushi da Jamhuriyar Musulunci ta a halin yanzu, sannan kuma ran shi a ɓace yake tattare da wato jagororin addinin Musulunci na ƙasar Iran da kuma ƙasar gabaki ɗaya kanta. Kamar yadda kuka sani dai, proposal ɗin da wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta rubuta ta kai ma Pakistan a cikin weekend domin a miƙa ma ƙasar Amurka, wanda zai kasance ita ce ɗan ba ko kuma a ce wani tsari za a amfani da shi domin tabbatar da a tsakaita wuta tsakanin ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin da kuma Wato ƙasar Amurka, wanda ƙasar wato Jamhuriyar Musulunci bayan ta tura wannan takarda, sai ƙasar Amurka ta ce no, wato bata aminta ba. A halin yanzu dai abubuwan da suke faruwa shine Jamhuriyar Musulunci tana neman a cire batun cire wato makamin ƙare dangi na duniya a cikin yarjejeniyar su da wato ƙasar Amurka. Wato za a ɗora ɗan ban wannan yarjejeniya ba tare da an yi la'akari da batun nukiliya ba, wato a bari sai daga baya idan an sake dawowa wurin wani tsari sai a sata. Kasancewa ita Jamhuriyar Musulunci Iran ta kafe akan cewa ba za ta watsar da shirinta na mallakan makamin ƙare dangi ba, tunda har ta dage akan cewa makamin ƙare dangin ta fa ba na tashin hankali ba ne, na zaman lafiya ne, wato nan lantarki da noma da sauran abubuwan da yau da gobe na duniya na ci gaba. Saboda haka ta ce ba za ta taɓa watsar da shirinta ba. To ƙasar Amurka ta ce ba za ta amince da wannan yarjejeniya ba muddin ba ta ƙunshi wato makamin ƙare dangi ba, sannan ba ta ƙunshi shirin watsar da shi ba gabaki ɗaya na Jamhuriyar Musulunci Iran. To a halin yanzu dai an ci gaba da rubuta sababbin proposal tsakanin wato a ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar Amurka. A halin yanzu dai jagororin addinin Musulunci da kuma gwamnatin wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran suna nan sun dukufa wurin ganin cewa wani tsari ne za a kawo domin a kai ƙarshen wannan hali da ake ciki a halin yanzu. Sai dai har yanzu da ake ci gaba da rubuta wannan yarjejeniya wato tsakanin jagororin addinin Musulunci na Jamhuriyar Musulunci da kuma shugabannin sojoji irin na su IRGC da kuma rundunar tsaro ta ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sannan kuma a ɓangare guda da su kuma gwamnati, wato shugaban ƙasa da mukarraban shi, har yanzu dai wurin da shi jagoran addinin Musulunci Mujtaba Khomeini yake ya ci gaba da kasancewa a ɓoye, ba tare da kowa ya san wurin da aka ɓoye shi jagoran addinin Musulunci ba. Dama dai na gaya muku cewa kwamandan IRGC ya sanar da cewa ba za a sake nuna wani sabon hoto na jagoran addinin Musulunci wato Mujtaba Khomeini a wayannan kwanaki, saboda kar da wato ƙasar Yahudawa ko ƙasar Amurka ta yi amfani da kimiyyar zamani wurin auna da kuma gano inda aka ɗauki hoton, balantana har su farmaki wannan wuri. Saboda haka za a ci gaba da ɓoye kowane irin motsi na jagoran addinin Musulunci irin wato Mujtaba Khomeini kowane lokaci daga yanzu, ba tare da an samu wani sabon hoto ko bidiyo ko kuma wani bayani ba. Kasancewa hatta yarjejeniyar da ake yanzu sai dai a aika ɗan sako da takarda a je a rubuta, sannan a ɗaure ma ɗan saƙon ido, sannan ya zo ya kawo mu inda zai kawo mu. Haka ake gudanarwa da wannan tsari ba tare da wato an san takamaiman wurin da jagora addinin Musulunci Mustapha Khomeini yake ba a halin yanzu. Wa'annan su ne abubuwan da suke ƙarƙashin ƙasa da ba san da su ba a halin yanzu. Ku ci gaba da biyan mu domin sanin halin da ake ciki tsakanin yarjejeniyar da ake tsakanin ƙasar Amurka da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran a halin yanzu. Sunana John Tech bai kawo muku rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya samu dace, na gode.
Jama'a, Prime Minister Isra'il fa yana cikin wani hali, yana cikin wani hali da ke buƙatar ɗaukin jama'a. Ku kalli bidiyon na har ƙarshe, za ku ji menene yake faruwa. Former Prime Minister Isra'ila, former tsofaffin Prime Minister wasu taɓa yin Prime Minister a ƙasan su biyu sun haɗa ƙarfi da ƙarfi. Lallai sai sun cire Prime Minister Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu. Yanzu haka halin da ake ciki, wannan su ne gashi ne kun ga ɗaya akwai mace amma ɗaya ba su ɗora hotonta ba. Sannan labari kuma na biyu mai daɗi, Foreign Minister na ƙasar Iran Abbas Araghchi, bayan ya bar Islamabad ya tunkari ƙasar Russia. Yanzu haka ga bidiyon shi kamar da kuke gani, ya sauka a ƙasar Russia domin tattaunawa direct da wato President Putin, wato Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha a yanzu haka. Allah ya sa su tattauna alkhairi. Sannan kuma maganar tattaunawa tsakanin America da Iran har abada an gama shi. At any way za ku ƙara ji an koma yaƙi. Allah ya ba Musulunci nasara, Allah ya ƙasƙantar da kafirai akan musulmai, Allah ya dawamar da musulmai akan kafirai. Allah ya samu dace. A share din bidiyon nan.
Assalamu alaikum warahmatullah. A yanzu wannan shekara, ranar da ƙasar Amurka da Isra'ila suka kai hari na ta kaɗai ba. A yanzu haka ba ɗaya daga cikin manyan sojojin ya sanar da cewa za fa su iya abin nan rasa sojojin da za su fita daga sakamakon.